Alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, za mu so mu ji ya sunan malam.
Sunana Abubakar Ayuba Ɗayyabu daga garin Shuwaki.
Na'am, Malam Abubakar, ko zaka iya gaya ma al'umma me dalilin fitowar ku?
Dalilin fitowar mu a wannan rana ta 10 ga wata, mun fito ne don mu nuna damuwarmu da baƙin cikinmu da alhininmu akan abin da ya faru da Said Imam Hussein alaihi salatu wasalam shekara 61 bayan hijirar manzon Allah, na kisan gilla da aka yi masa da shi da iyalinsa da masoyansa da sahabbansa da zuriyan gidansu baki ɗaya. Wannan shine dalilin hutuwarmu a wannan rana ta 10 ga wata.
To wasu suna gani kamar wannan abin ya shafi kamar iya Shi'a ne, wani irin kira za ka yi ga sauran al'umma?
Wato idan ya zama mutum na tunanin wannan abin ya shafi Shi'a ne, to na farko muna buƙatar mu tambaye shi, Shi'an wacce? Ko ba gane ba? Misali, in ka ce Shi'a ne kaɗai, to Shi'an Imamul Husaini dama su sun samu wannan suna ne saboda suna son Imam Husaini, suna son iyalin manzon Allah, suna goyon bayan su, suna ƙaunarsu da sauransu. Amma lalle Imam Husaini ba na 'yan Shi'a ba ne kawai. Imam Husaini na duk wanda ya imani da Allah da ranar alkiyama ne, kuma na wanda duk ke buƙatar insaniya da ɗan adamtaka, wato duk wani wanda yake neman adalci, duk wani wanda yake son duniya ta zauna lafiya, duk wani wanda yake son ya zama adalci ya baibaye ƙasa, to Imam Hussein nasa ne.
To kamar wani kira za ka yi ga sauran al'umman da ba su shigo cikin wani al'amari na abin da ya shafi kisa ga jikan Annabi ba?
A kiran da zan musu, su fahimta cewa ita kanta wannan duniyar ta wanzu ne da wanzuwar ainihin wato Ahlul Bait a dunkule, da wanzuwar manzon Allah, da wanzuwar iyalin gidansa. Saboda haka al'amarin Imam Hussein yana buƙatan kowa da kowa ya hoto ya goyi bayansa, saboda goyon bayansa ne za a iya samun yanci, za a iya samun kwanciyar hankali, kai za ma a iya samun dukkan buƙatu da ake da su a duniya, wanda inda waɗanda ba su sani ba sun sani, to da za su riga ma waɗanda suka sani yanzu hutowa. Saboda ko ba komai za mu ga hatta kafiran duniya sukan yi la'akari da tsayuwar Imam Hussein a gaban azzalumai wajen neman 'yancinsu. Saboda haka ina kira gare su da ya zama cewa duk wanda bai yake ganin wannan abun ba nasa ba ne, to ya fahimta cewa da shi tsundum a ciki, saboda Imam Hussein hutowa dan shi yana nuna goyon bayan adalci ne, yana nuna goyon bayan alhairin duniya da lahira.
To daga ƙarshe, kamar da wadawa za ka miƙa wa saƙon ta'aziyya?
To ina miƙa ta'aziyya ta khasatan ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalin gidansa, musamman Imam Ali alaihi salatu wasallam da Sayyida Fatima Az-Zahra alaihi salam da ɗan uwansa da sauran a'immatu Ahlul Baiti gaba ɗayansu. Sannan kuma a wannan zamani muna ƙara miƙa ta'aziyyar mu ga Imam Al-Khomeini da kuma Shehu Usman Dan Fodio, musamman kuma jagoran mu, murshidin mu, wanda ya nuna mana wannan al'amari din. Lalle muna godiya, muna godiya, muna godiya da Allah ya fahimtar da mu wannan al'amari albarkacin Sayyid Ibrahim Zakzaky. Wannan Masha Allah, shukran, ni ma ina godiya.
Muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, za mu so mu je ya sunan malam.
Sunana Sagir Isa daga nan Kano.
Na'am, Malam Sagir, ko za ka iya gaya ma al'umma me dalilin fitowa ko kuma wani da yanayin wannan shiga haka?
Eh, mun fito ne saboda mai sarwar da al'umma Annabi abin da ya faru da Imam Husaini da zira gidan Annabi a ranar Ashura, ranar 10 ga watan Muharram, wanda aka yi masu kisan gilla. Su adadi ne kaɗan, wannan runduna da yawa ƙarƙashin Yazidin la'atullahi alaihi suka zo suka dira kansu, suka yanke kansa kamar da ake ganin mun masala. Wannan kan Imamu Husaini ne da kuma ɗansa Imamu Ali Zainal Abidin wanda yake tare da shi, yana ɗan ƙarami, yana ne matashi haka. Sannan kuma akwai kuma ƙanwarsa Sayyida Zainab, wanda to ma muna tare da ita. Wannan aka to muke masala, muke nuna al'umma abin da ya faru a wannan rana kenan.
Na'am, to al'umma suna fahimtar wannan abin da?
Eh, lallai al'umma suna fahimta, don wasu ma suna tausaya, wasu ma za ga suna kuka, saboda wasu an rufe tarihi, ba san me ya faru ba. Kawai su ɗauka suke cewa wannan rana ce ta cika ciki, rana ce ta farin ciki, ba rana ce an ɓoye wa al'umma cewa abin da ya faru da iyalan Annabi, wanda ya kamata a koka wa wannan zuriya ta gidan Annabi abin da ya faru da su a wannan rana.
Na'am, to ko za ka iya gaya ma al'umma Kai a wane mataki ka fito a wannan yanayi?
Ni na fito a matakin Ibn Ziyad ne, wannan ne kwamanda wanda nake bada umarni bayan an samu yaƙi, an samu riba ga wannan yaƙi da aka abin nan, sannan muke ba su umarni ake tafiya za mu je mu kai wannan kai ba da Yazid dan Mu'awiya.
Na'am, to wane kira zaka ga 'yan uwanka masu abin da ya shafi wasan kwaikwayo don nuna wa al'umma irin wannan?
A lallai wannan abu ne wanda yake mai mahimmanci. Wannan abin da muka ɗauke shi, ba mu ɗauke shi a ko wasan kwaikwayo ba ko wannan, mun ɗauki wannan a matsayin ibada ce wacce yake wani malamin sai shekara da shekaru yana yin wa'azi bai abin nan ba, amma wannan ta wannan hanyar muke isarwa da al'umma su gane cewa ga abin da ya faru. Wani ko da bai je makaranta ya buɗe littafi ya karanta ba, amma zai gaya masa cewa ga abin da ya faru ga iyalan Annabi.
Malam, muna godiya.
To insha Allah mun gode, Allah tabbatar da mu.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, malama, za mu so mu ji yaya suna?
Sunana Farida Sa'id.
Na'am, malama Farida, ko zaki iya gaya ma al'umma me dalilin fitowar ku?
Dalilin fitowar mu, mun fito ne domin taya manzon Allah da iyalan gidansa juyayi na shahadar Imam Hussein alaihi salam, wanda aka kashe shi a irin wannan rana ta 10 da Muharram a falalin Sahara Karbala. An kashe shi cikin kishirwa, an kashe shi a bisa zalunci, an kashe shi tare da 'ya'yansa ƙanana har da na goye. Dalilin fitowar mu kenan, taya manzon Allah juyayi wannan.
Na'am, to wasu za su ga kamar al'amarin ya shafi abin da ya shafi iyayen Shi'a, wani kira zaki dangane gare su?
Wannan al'amari bai shafi 'yan Shi'a ba, wannan al'amari ya shafi duk mutumin da ya amsa sunan mutum. Dan ba batun musulmi ne ko ɗan Shi'a ko wanda ma ba musulmi, mutum inda ya amsa sunansa mutum, to dole zai ji yana da haɗufa ta mutum, zai ji wannan mazalumiya ce da aka yi wa 'yan adam. A tarihi ba a taɓa irin wannan ba, saboda mai kisa ne da ya wuce haddi, aka keta iyaka, aka keta alfarma. To idan kai mutum ne, tabbas wannan abin ya shafe ka, bai shafi iyayen Shi'a ba.
To a ƙarshe da wa da wa zaki miƙa wa saƙon ta'aziyya?
Ina miƙa saƙon ta'aziyya ta farko ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Imamul Hujja alaihi salam da sauran a'imma da jagora na Sayyid Ibrahim Zakzaki, wanda shine sanadin fahimtar mu zuwa wannan kan hanyar tafarki, tunda da muna baganiya, shi ya kira muka amsa har Allah ya fahimtar da mu. To muna miƙa saƙon ta'aziyya a gare su.
Malama, muna godiya.
To alhamdulillah, ni ma na gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, malama, za mu zo mu je ya suna?
Sunana Atika Usman daga Halka Imam Husaini.
Na'am, malama Atika, ko zaki iya gaya ma al'umma me dalilin fitowar ku?
Gaskiya ma'assasin fitowar mu muzaharar nan, muzaharar Imam Husaini, sanda aka kashe Imam Husaini alaihi salatu wassalam 10 ga wata, to shine ranar fitowar mu ma'assasan mu nuna bakin cikin mu da kokawar mu na kashe mana jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, to kamar zaki ga wasu suna ganin wannan al'amarin ya shafi iya Shi'a ne. To wani kira zaki dangane da su waɗannan mutanen masu ganin haka?
To ni dai ina yi wa mutane, ya kamata mu farga, saboda wa'annan masifin da suke tunkaro mu na yawaita tsadar abinci masifu ne da aka yi wa jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu farka, mu farga, mu miƙa wuyan mu ga Allah. A yanzu ma fitowar nan da muka yi, mutane suna cewa ya Husaini menene ya ka mutane, duk wanda ya ce ya ƙi jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kamar ya ƙi manzon Allah ne. Mu kuma mu mabiya Imamu Husaini ne, mun miƙa wuyanmu, mun ce halmin nasirin yansirna, muna Shi'a daram, Shi'a ba gudu ba ja da baya, ko ana ruwan wuta ba za mu fasa fitowa ba.
Na'am, to a ƙarshe da wa da wa zaki miƙa wa saƙon ta'aziyarki?
To na farko dai ina miƙawa malamin mu, jagoran mu Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, ina miƙa mai gaisuwar kokawan mu. Na biyu ina miƙa 'yan uwana da al'ummar musulmi, ina miƙa musu kokawan mu ta juyayi na Imam Husaini alaihi salatu wassalam.
Na'am, malama Atika, muna godiya.
To shikenan, ni ma na gode. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah Ubangiji ya sa mu a darun rahama.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, za mu so mu je a sunan malama?
Sunana Fatima Shaida Hafiz Dauda.
Na'am, malama Fatima, ko za ki iya gaya ma al'umma dalilin fitowarki?
Mun fito ne, na fito ne akan a irin wannan rana ce aka kashe, aka shadantar da Imam Hussein alayhi salam, aka zalunce su. So shine a irin wannan rana muna fitowa ne Don mu nuna baƙin ciki da abin da aka yi musu.
So, to wasu za su ga kamar a yanayin yadda kike kamar akwai rashin kafa, to wane kira zaki ga 'yan uwanki waɗanda kuke a irin wannan yanayi haka?
Ina kira da su a duk inda suke su fito su ma su dinga abin da kowa yake yi, saboda da mai kafa da wanda ba shi da kafa ba abin da ba za mu iya yi ba wanda mai kafa zai yi shi. Kawai abin a zuciya yake, in dai mutum ya sa a ran shi zai yi, to zai yi.
To a ƙarshe Malama Fatima, dawa dawa zaki miƙa wa saƙon ta'aziyya?
Da farko ina miƙa wa jagora na Said Ibrahim Yaƙub El-Zakzaky, ina yi masa ta'aziyya da dukkan malamai na da su umma, kowa da kowa dai al'ummar musulmai waɗanda suka fito nuna wannan, wanda suka fito nuna juyayinsu a wannan rana, ina yi wa kowa ta'aziyya.
To Malama Fatima, muna godiya.
Ok, tom, ni ma na gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Na'am malama, za mu so mu ji ya suna?
Sunana Ruqayyat Idris.
Na'am Malama Ruqayya, ko za ki iya gaya ma jama'a menene dalilin fitowar ki yau?
To, mun fito don mu nuna wa duniya alhini da taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa juyayin kisan jikansa da aka yi musu a irin wannan rana ta 10 ga wata.
To kamar za ki ga wasu al'umman suna ganin abin ya shafe ku ne. To wane kira za ki su kuma ga sauran al'umman da suke ganin haka?
Ai wannan kisa ba iya mu kaɗai ya shafa ba, ya shafi dukkan wani musulmi gaba ɗaya, saboda shi manzon Allah shine shugaban fiye al'umma na duniya gaba ɗaya. Haka kuma iyalansa su ne jikokin da ya fi so, don haka wannan kisa ya shafi kowa da kowa, ba iya shi a kaɗai ba.
To a ƙarshe da wa da wa za ki miƙa wa saƙon ta'aziyarki?
To, ina miƙa wa Said Ibrahim Zakzaki jagora na saƙon ta'aziyyata da kuma sauran 'yan uwa, musamman almajiransa baki ɗaya, da kuma 'yan gidanmu da mijina gaba ɗaya.
Muna godiya malamar.
Ni ma na gode.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, za mu so mu ji sunan malam.
To, sunana Sa'idu Ibrahim daga Birnin Kudu.
Na'am Malam Sa'idu, ko za ku iya gaya ma al'ummar musulmi me dalilin fitowar ku?
Eh, dalilin fitowar mu a fili ki da muna faɗa ma akan ce mun fito ne don mu nuna juyayi da baƙin cikin mu da rashin amincewar mu da abin da ya faru na kisan zuriyar manzon Allah a filin Karbala a irin wannan rana ta 10 na Muharram a shekara ta 61 bayan hijirar manzon Allah, wanda ya zama aka ce Hussein alaihi salam da sauran zuriyarsa da wanda suke tare da shi a ƙoƙarinsu na tabbatar da wato ainihin tafarkin manzo Allah ya ɗauka. To nuna baƙin cikinmu da rashin amince mu fito da mu don mu shilanta mu duniya matsayar mu.
To kamar wasu al'umman suna gani wannan abin da ya faru kamar ya shafi ɓangaren da ya shafi Shi'a ne, to wani kira za ku ga su al'umma dangane da wannan?
To ina ganin in wani mutum yana ga wannan ya shafi Shi'a ne, kamar bai san ma'anar musulunci ba, ko ma bai san ma'anar mutuntaka ba. Alal yanzu misali inda a ce ma dabbobi ne aka kashe, sai wani mutum ya zo ya ga an kashe dabbobi guda 100 a matsayin shi na ɗan adam, an kashe su ba dalili, zai ji cewa an yi daidai? To ballanta na 'ya'yan 'yan adam mutane, wannan ɗan adam a kashe ɗan adam babu dalili bisa zalunci, to a ko'ina a ƙwaƙwalwar ɗan adam, wannan ina maganar ɗan adam ta kama tukunna, ba za su yarda cewa dai za su ga cewa duk mutum mai yanci mai yan adam taka, to ya san cewa an taɓa mutum kuma an yi ba daidai ba. To ballanta na ana maganan juriyar manzan Allah, ba na tsammanin akwai wani mutum da yake kishin manzan Allah zai ga cewar kisan 'ya'yan manzan Allah bai shafe shi ba, sai dai idan shi bai san waye manzan Allah ba. Kuma musamman Imam Hussein, wanda manzan Allah yake cewa wanda ya so shi don so na ya so shi, wanda ya ƙi shi don ƙina ya ƙi shi. Kisan Imam Hussein yana fassara cewa masu wani aikin za su iya kashe manzan Allah da su samu dama. To kaga ga duk wanda ya san manzon Allah, ya san matsayin manzon Allah, ya san suwaye zuriyar manzon Allah, wanda Allah ya wajabta ƙaunansu a cikin Alƙur'ani, manzon Allah ya faɗa a ruwaye da dama, to ya san in abu ya shafi zuriyar manzon Allah to ya shafi kowa a musulmi kai ba har ma wanda ba musulmi ba, don rahamar manzon Allah ta shafi kowa. So haka wannan ya kamata su canza tunani, su san cewa kai tsaye yanzu ana faɗa da manzon Allah ne, kuma ya kamata su nuna damuwarsu, su nuna ya shafe su.
To a ƙarshe da suwa da suwa za a miƙa wa saƙon ta'aziyya?
To ina miƙa ta'aziyya ta awwalan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da Amirul Mu'minin wanda shine mahaifin Imam Hussein da Sayyida Zahra da dukkanin imaman Ahlul Bait alaihi salam da dukkanin marajan masu girma, akan su akwai Sayyid Qaid. Kuma muna mika ta'aziyata ta musamman ga Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, wanda shi ya shayar da mu sanin suwaye gidan Hussein, gidan manzon Allah, har muka san mu yanci, muka san suwaye ayan manzon Allah. Yanzu tunanin mu ba zai irin na waɗanda suke ganin ma cewa wato abin bai shafe su ba, ba dan alfarmashi ba mu san wannan ba. To muna mika ta'aziyya sannan da dukkanin muminai gaba ɗaya, bal har ma da mutanen da suke ganin cewa suna da mutuntaka kuma sun san mutuncin ɗan adam kuma suna jin akwai ciwo wajen taɓa ɗan adam. To muna mika ta'aziyya ga dukkaninsu da dukkanin halittun Allah, har da ma waɗanda ba mutane ba, domin suna da shi'uri irin nasu. So duk wanda yake da ƙauna ga zuriyar manzon Allah, muna mika ta'aziyya zuwa gare shi. Muna kuma addu'an Allah ya sa ya zama mu ne za mu yi aiki wajen ɗaukar fansan wannan jini ne masu albarka.
Malam Sa'idu, muna godiya.
Na gode, Allah ya saka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, za mu so mu ji sunan malam.
Sunana Yusuf Ali daga Bichi.
Na'am, Malam Yusuf, ko za ka iya gaya ma al'umma dalilin da ya sa kuka fito?
Mu yau ranar 10 ga watan Ashura, wato ranar da maƙiyin Allah Yazidu da rundunarsa suka yi hujumi akan Imam Husaini da sauran iyalan gidan Annabi a wani wuri da ake ce masa Karbala, inda suka kashe su, suka shahadantar da su, kuma suka yi gunduwa-gunduwa da jikunansu, suka tsire a kawukansu a mashi. To wannan don mu taya manzon Allah da Imam Ali da Sayyida Zahara da Sahib al-Asr wa Zaman da Maulan Sayyid Zakzaki jaje da ta'aziyya, shi sa muka halarci wannan tattaki insha Allah.
Na'am, to wasu kamar suna ganin wannan al'amarin ya shafi wasu mutane ne daban. To wane kira za ku yi dangane da masu ganin haka?
To sai dai in mutum baya tare da manzon Allah. Idan ya ce baya tare da manzon Allah, kalmar shahadarsa ba ta gaske ba ce, to wannan mun yadda wannan ranar ya wa masoya Allah da manzansa da iyalan gidansa.
Daga ƙarshe, kamar dawa dawa za a miƙa wa saƙon ta'aziyya?
To shine dai kamar yadda na faɗa a farko, ina miƙa ta'aziyya ga fiyayyen halitta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi a Muhammad bin Abdullah da Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib da Sayyida Zahara salamullah alaiha da Imam Hassan da sauran imamai siyama sahibul asr wa zaman da Sayyid al-Qa'id Sayyid al-Khamenei da jagoran gwagwarmaya Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaki da dukkanin al'umman musulmi wanda suke ainihin neman tabbata adalci a duniya.
To Malam Yusuf, muna godiya.
To masha Allah, na gode.
Waye ya ɗaure ki?
Ya Zainab.
Ina Husainin ke?
Ya Zainab.
Waye ya yanka shi?
Ya Zainab.
Ina sakinanki?
Ya Zainab.
Ina ruƙayyanki?
Ya Zainab.
Waye ya ɗaure so?
Ya Zainab.
Ya Zainab.
Ya Zainab. Shi'a Hussein yana nan.
Ya Shi'a Hussein yana nan. Shi'a Hussein yana nan.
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 Ya ayyuhan nas, Husainu bai wuce ba. Ya ayyuhan nas, Husainu bai wuce ba. Ku gane cewa shahidi bai mace ba. Shahidai na rayuwa ba su gushe ba. Da ayyukan ruhi ya san suna nan ya Shi'a, da ayyukan ruhi ya san suna nan. Hussein yana nan Shi'a. Ya Shi'a Hussein yana nan. Imamu Maulai Husainu bai wuce ba. Imamu Maulai Husainu bai wuce ba. Da ambatarsa ruhi ya samu duba. Da ambatarsa ruhi ya samu duba.
Ina Yazidawa, Husainu bai wuce ba. Ya Shi'a, ina Yazidawa, Husainu bai wuce ba. Husain yana nan Shi'a. Ya Shi'a, Husain yana nan Shi'a. Imamu Maulai Husainu bai bari ba, bai ba da kai ba ga fasikai ba duba. Imamu Maulai Rabbana ya duba, yana faɗa mai tsarin Allahu Rabba. Ya Shi'a, yana faɗa mai tsarin Hussein yana nan Shi'a. Hussein yana nan Shi'a.